Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Lahadi 12 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 15 ga watan Satumban shekarar 2024 miladiya. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yaba tare da jinjina wa rundunar sojin ƙasa, wato ƙasar, bisa nasarar da suka samu ta hallaka fitaccen ɗan ta'addan nan Halilu Sububu a yankin arewa maso yammacin ƙasar. Hadimin Shugaba Tinubu na musamman kan yaɗa labarai, Bayo Onanuga, ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Asabar. Sanarwar ta ce shugaban ya bayyana cewa nasarorin da jami'an sojin suka samu, hakan ya tabbatar da cewa jami'an tsaron ƙasar a shirye suke wajen ganin sun samar da tabbataccen zaman lafiya a faɗin ƙasar. A yau Lahadi ne kamfanin mai na ƙasa NNPCL zai fara rarraba tataccen man da matatar mai ta Dangote ta fara tacewa a ƙasar. Ana sa ran fara fitar da man zai sauƙaƙa wahalhalu da 'yan ƙasar ke fuskanta akan ƙarancin man da ake fama da shi a ƙasar. Gwamnatin jihar Gombe, wato gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya, ya bayar da tallafin naira miliyan 100 ga waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa a garin Maidugurin jihar Borno. Gwamnan ya bayar da tallafin ne a lokacin da ya kai ziyarar gani da ido garin na Maiduguri, wanda mataimakinsa, wato Munassa Daniel Jatau, ya wakilta. Ya ce an bayar da tallafin ne domin ragewa waɗanda lamarin ya shafa raɗaɗin halin da suka tsinci kansu a ciki. Ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour Party Peter Obi ya musanta jita-jitar da ake yaɗawa yana neman muƙamin mataimakin shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2027 mai zuwa. Obi ya bayyana hakan ne a jiya Asabar ta cikin wata wallafa da ya a shafinsa na X. Obi ya ce ba shi da niyyar kasancewa shugaban ƙasa ko mataimaki da sauran wasu muƙamai ta kowane irin hali. Wani gini mai hawa uku ya rufta kan wasu ɗaliban jami'a a jihar Edo. Ginin ya rufta kan ɗaliban ne a jiya Asabar, inda mutane da dama suka jikkata yayin da ake ci gaba da ƙoƙarin ganin an ceto ragowar ɗaliban da suka maƙale. Duka-duka takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Khadija Ahmad ta nake cewa mu kasance lafiya.